Wani rahoto ya bayyana cewa a ɗakin sanya tufafi na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wasu 'yan wasan ƙungiyar sun ce ba su taɓa ganin ƙungiya ta baiwa ɗan wasa ƙarfi tare da mara masa baya ba da matsayi kamar yadda mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG ke baiwa Kylian Mbappe, in ji jaridar L'Equipe. Shi dai Kylian Mbappe ana ɗaukarsa a matsayin ɗan gata ga mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na PSG. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan baya Alphonso Davies ka iya sanya hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shekarar 2024. Ɗan wasa ne da ƙungiyar ke sha'awar ɗaukarsa tun da jimawa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta iya siyar da shi a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara domin samun kuɗi. Kuma Madrid za ta iya biyan euro miliyan 50 domin ganin ta siyi ɗan wasan bayan, kamar yadda TGF 46 ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ana tunanin Ole Gunnar Solskjaer, tsohon kocin Manchester United, ana ganin sa a matsayin wanda za a bashi aikin horar da ƙungiyar Club Brugge ta gasar Belgium Pro League, kamar yadda jaridar Mens ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan tsakiyar Real Madrid Luka Modric ya yi wasu kalamai ga abokin wasansa na ƙungiyar David Alaba bayan tashi a wasan da Real Madrid ta doke Barcelona da ci 4-0. Inda ya bayyana cewa, "Na yi farin cikin cewa ka dawo daga jinyar rauni, ɗan uwana. Sannan ka da dawowa. Na yi matuƙar farin ciki da dawowarka, ɗan uwa." Luka Modric ya bayyana David Alaba a matsayin haziƙin mai tsaron baya kuma ɗan wasa jajirtacce wanda ke kawo kariya ga tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A wata tattaunawarsa da manema labarai, tsohon ɗan wasan gaban Manchester City, Barcelona da kuma ƙasar Argentina, Sergio Aguero ya bayyana cewa Lionel Messi ya fi Cristiano Ronaldo, ko shakka babu. Abin da Messi yake yi kuma ya yi a ƙwallon ƙafa, babu wani ɗan wasa da zai iya yi. Aguero ya ƙara da cewa ƙwallayen da Cristiano Ronaldo ya zira a raga su ne bugun fenareti da kuma bugun tazara, sai kuma sa'a, kamar yadda ɗan jaridar na El Cobina ya bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son ɗauko ɗan wasan baya Joao Cancelo daga Manchester City a wannan bazarar. Ɗan wasan bayan ya gaza samun tagomashi a ƙarƙashin Pep Guardiola a City, kuma a halin yanzu yana zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ƙungiyar da ake tunanin makomarsa ka iya kasancewa mai wahala, kamar yadda jaridar Sport ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ɗan wasan gabanta Rafael Leao sun cimma yarjejeniya ta baki kan tsawaita kwantiragin ɗan wasan. An bayyana cewa Leon zai kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi samun albashi a ƙungiyar ta Milan, kan kuɗin kusan euro miliyan 5 a duk shekara a matsayin albashi, kamar yadda Mati Morato ya bayyana. Ana ganin idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Osasuna a wasan ƙarshe na gasar Copa del Rey, 'yan wasan ƙungiyar guda biyu, David Alaba da Toni Kroos, za su shiga cikin jerin fitattun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka lashe kowane kofi na kulab a ƙungiyoyi biyu daban-daban, Real Madrid da Bayern Munich. Wani labari ya bayyana cewa kulab ɗin gasar MLS Inter Miami na son baiwa ɗan wasan gaba Lionel Messi hannun jari a kulab ɗin domin shawo kan ɗan wasan mai shekaru 35 ya koma ƙungiyar a lokacin da kwantiraginsa ya ƙare da PSG a bazara, kamar yadda jaridar Independence ta bayyana. A nan kuma matashin ɗan wasa Zubimendi ya bayyana cewa, "Na gaya wakili na cewa ba na son jin komai game da zawarci na, musamman a watan Janairun da ya gabata. Amma duka ya amshi zawarci game da sha'awar da ƙungiyoyin Arsenal da Barcelona ke yi min. Lokacin da ɗan wasa yake son ci gaba da kasancewa kulab ɗinsa, batun siyansa ba shi da muhimmanci," in ji Zubimendi. Ya ƙara da cewa zawarcin ɗan wasa zai fi zama kwanciyar hankali a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Amma yanzu ina farin ciki a ƙungiyata ta Real Sociedad. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyoyin Nice, Leeds United da West Ham United dukansu suna zawarcin ɗan wasan gaban Real Madrid wanda yake ɗumama benci, wato Mariano Diaz, kamar yadda jaridar nan ta ƙasar Sifaniya Fichajes ta bayyana. A wani furuci da ya yi, ɗan wasa Joao Cancelo ya bayyana cewa lokacin da ya samu damar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ya amsa kai tsaye eh, tabbas yana so, kamar yadda mujallar Bayern ta bayyana. Cancelo ya ƙara da cewa, "Ina ganin kasancewa ta a matsayin ɗan wasan farawa a nan yana da kyau.
Mafi yawanci akwai wani lokaci da ɗan wasa dole ya nemi daidaitawa a sabuwar ƙungiyar da ya koma. A wani bincike kuma ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Marcus Rashford ya zira ƙwallaye 11 fiye da kowane ɗan wasa tun bayan kammala gasar cin kofin duniya. Sai dai Victor Osimhen da ya zira ƙwallaye 12 kaɗai ya fi shi zira ƙwallaye a wannan lokacin a manyan gasannin Turai guda biyar, in ji Otta Joy. Kamar yadda wani labari da ɗumi-ɗuminsa ya fita, ya bayyana cewa ɗan wasan gaba Muhammad Kudus zai yi jinyar makonni 2 zuwa 3 sakamakon raunin da ya samu a ƙafarsa. An bayyana cewa Kudus ba zai samu damar buga wasa da Fortuna Sittard a wannan Lahadin ba. Sai dai an bayyana cewa ɗan wasan gaban Kudus na iya buga wasan da Ajax za ta yi da PSV a waje a ranar 23 ga Afrilu, in ji AS Showtimes.com.
Mai Buta, Mai Buta, Mai Buta Investment, don ƙareren kantin sayar da kayayyakin sanyawa a jiki. Mai Buta Investment kanti ne na gani na faɗa gun sayar da kyawawan atamfofi, les-les, jakonkuna tare da dankara dankaran shaddoji. Ba za ku gane me ake faɗi ba, tabbas sai kun je Mai Buta Investment da ke kasuwar Kantin Kwari, 'Yan Tebura Mall. Saba adan a zo a gani ba zai yiwu ba sai da kayan Mai Buta a jikinki, 'yar uwa. Haka zalika samari da magidanta, adanku ba zai kammali ya ƙawatu ba sai da shaddar kantin Mai Buta Investment. To Mai Buta, ki ga kyawawan Switzerland, za ki samu atamfa mai ɗauke da takalminta har da jakarta a kantin Mai Buta. Haka zalika akwai atamfa materials da kuma atamfa mai ɗauke da hula, duk a Mai Buta Investment. Haka zalika a Mai Buta akwai dukkan nau'in kalar shaddoji na zamani na gani na faɗa, waɗanda kwamishinoni da manyan masu mukaman gwamnati suke sanyawa suke ɗaukar hankalinku. Adireshin Mai Buta Investment yana a kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'Yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko kuma ku kira mu a lambar waya 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Ku zo Mai Buta Investment ko don fita kunyar iyalanku domin sayan kayan mu akan farashi mai rahusa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.